Wallahi ta haƙura ta zauna. Kaga matan kirki ba? To shi yasa nan duk wanda ka roƙe shi ya baka, to ya mai da kai bawa ne. Wa iraddahu, idan kuma ma ya ƙi biya maka buƙatan anha, ya ƙi biya maka buƙata daga abin da ka roƙe shi, raja'a kilahuma dalilan, da kai mai roƙon da wanda aka roƙa dukkan ku biyu kun zama ƙasƙantattu. Ka zo ka roƙe ni ban baka ba, da kai da ka roƙe ni, da ni da ka roƙe ni, da kai da ka roƙe ni, dukkan mu biyu, da mai roƙon da wanda aka roƙa, dukkan su biyu sun ƙasƙanta. Hadha bi dhil bukhli, ni da aka roƙe ni ban bayar ba, na ƙasƙanta da ƙasƙancin ruwa. Saboda wannan mutumin da ya zo riƙe ga ban bashi ba, kawai zai na kallo na, a duba yanayin sa fa, yanzu wani ya isa cin bai da kuɗi, zai na kallo na maruwaci, haka ne, zai na kallon ka maruwaci. Wa zalika bi dhilli raddi, shi kuma wancan wadda ya zo ya roƙan ba a bashi ba, zai koma a ƙasƙance da ƙasƙancin an mayar da shi ba a bashi abin da ya roƙa ba. Fa idza sa'alta fas'alillah, ya ce idan zaka roƙi abu, ka roƙa a wajen Allah. Shi Allah yujibu da'watad da'i iza da'an, Allah yana kira, yana ansa kiran mai kira inda ya kira shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah ya ce ku roƙe ni, wallahi zan biya muku buƙata. In dai ka roƙi Allah, Allah zai baka. Matsayin matsalan mu kawai shine rashin haƙuri ga Ubangiji. Idan muka roƙi Allah yau, sai mu ci a yau muke so Allah ya mana. In dai ka roƙi Allah, wallahi Allah zai baka. Shi yasa manzo Allah ya ce bawa ba zai roƙi Allah ya ɗaga hannu, hannun shi ya dawo empty ba, zai yi wahala. Ko dai kana roƙa take a baka, ko kuma a jinkirta ma a baka wannan abin da ka roƙa, ko kuma a canza ma da wanda ya fi shi alkhairi, ko kuma ranar lahira a baka wani gungume.